Wata matsala in ta ce ba wurin ka na ba, ai ga Annabi Musa annabin Allah na, amma da an ga wajen wani ilimi sai ya ga da Khidir alaihi salam, sai ya ga da Khidir, domin nan an cimma wani wuri da Allah ya ba wa Khidir wani abu, shi annabin Allah ne, manzon Allah, amma na ana magana Khidir Allah ya ba shi wani ilimi sai ya shiru. An gane ko? To saboda hakan ga idan aka zo irin wannan matsala, wannan ana cewa annabin farko, annabin ƙarshe, shi yana nan yana magana akan abin da ya karanta na, amma ana cin ga bayanin da a can ana mai, amma bai gane inda an kai ba. Na'am. To mun ji waɗannan da suka karɓa ma Allah abin da Allah ya ce kuma suka yi wannan imani, an ba su aljanna. Sai ya ce wallazina lan yastajibu lahu, waɗannan ba da su karɓa ma Allah ba su ne kafirai. Su kan ranar alkiyama bala'in da za su shiga, law anna lahum ma bil ardi jami'an, da aka ce duk abin da a cikin ƙasa gaba ɗaya nasu ne, mallaka su ne, wa mislahu, da wani irin abin da a cikin ƙasa, ba wai abin da an ka mallaka gaba ɗaya ba. Abin tunawa gare mu ya kamata mu lura da shi shine, yanzu ya ce duk abin da a bisa doron duniya gaba ɗaya, halittar ƙasa da zinariya ne, azurfa ne, wani ko ne ne, abin da an ka mallaka gaba ɗaya bisa doron ƙasa gaba ɗaya na halitta, da aka ce gaba ɗaya nasu na da wani iri ne, laftadau bihi, wallahi da za su fanshe, da za su ba sai fansa, min al'azabi, daga azaba, da ka ce za su ba sai fansa, in sun ka ba sai fansa kuma wannan abin ya kasance ya ambade su, wallahi da sun ba sai. Amma wallahi ranar alkiyama wanda aka kabiri duk abin da zai iya bayarwa domin wannan abin da ya bayar ya zama to fansa daga gare daga azabar Allah, wannan abin ba zai yi amfani ba. Don Allah dama Allah baya da buƙata da komai, domin wannan abin ma Allah shine ya halicci wannan abin. Wallahi lahum su'ul hisab, waɗannan mutane da su karɓi ba, wato ainihin ba su saurari Ubangiji ba, kuma ba su bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce ba, mummunan bincike ya tabbata gare su. Me ake ce masu'ul hisabi? Menene ake ce masu'ul hisabi? Mummunan bincike, wato man nuqishal azab, man nuqishal, wato man nuqisha usir, duk wanda an kawa bincike, tsintsan bincike na ranar alkiyama, kai kai kaza, me ya faru kaza, me ya faru kaza, usir, wallahi za a yi mai azaba. Duk mutumin da za a cewa an tsaya a wa bincike ranar alkiyama, tsintsan bincike, to za a yi mai azaba. Saboda mi? Wa su hisabi Allah ya kare kowa da shi. Saboda dukkanin mu gaba ɗaya babu wani mutum guda da ya cancanci ya samu aljanna Allah don wani abu wanda ya kai, babu shi. Saboda ko wata ni'ima guda da Allah ya yi ma, duk abin da kai da za a yi jinga da kai, to ba ka iya jingar da an kai da kai ta duniya har ka kare, ba ka iya biyan ni'ima kwara ɗaya. Misali haske, haske kawai, wannan haske nawa ake biyan kuɗin wata, kuɗin wutar lantarki ga wata? In kana da ɗaki guda da gidanka, kana da gida biyu, wutar lantarki kaɗai nawa ake biyan ta? To miya za ka misalta hasken nan da ake kallo a ce yau za ka biya kuɗin haske kawai, wannan haske kawai za ka biya kuɗi ne. Da za ka biya kuɗin iskan nan da muke sha yau, da za ka kunna AC da wuta yaya, da za ka biya kuɗin wannan iska da kake sha, bai tabbatar wannan abinci da sauransu. To abu ɗaya cikin ni'imar Allah, duk rayuwarka da za a buga misali ba ka iya biya ɗai. To mina da kai har wanda za ka cewa kuma wai abin da halitta da Allah ya yi ma, har ka biya wannan abin, kuma har ka cancance baka wani abu ranar alƙiyama, kuma abin da zai baka ma aljanna ce. Kuma abin da zai baka na aljanna, abu ɗaya na aljanna wanda bai kai girman wato ainihin zinari ba, ya fi ƙarfin duniya da abin da a cikinta. To shi wannan kyautar aljanna wata falala ce kawai da rahama ta Allah, ba don wani aiki naka ba. To shi da sa duk wanda aka ce za a wa wato ainihin bincike na hisabi, to akwai bala'i. Wa huwa al-ma'aqida bi kulli ma amiluhu la yukfar minhu shay'un. Idan ana magana akan sul hisabi, shine wato a damƙi mutum da aikin da ya aikata ba tare da an yaye mai komi ba. Duk abin da mutum ya aikata akan mai da shi ba tare da an yaye mai komi ba. Wannan shine babban bala'i, kuma wannan shine babban musiba. Wa ma'awahu jahannam, sannan kuma makomarsu bayan ai musu hisab, dan duk wanda an kawo mummunan hisabi bincike, to magana aljanna babu ta. To shine Allah ya ce bayan za su samu su'ul hisabi, to ashe cewa su'ul hisabi, ashe akwai hisabi da ba su'ul hisabi ba. Eh, akwai wanda ba su'ul hisabi ba, akwai wanda ba ranar alkiyama ko hisabi ba yi musu.
Da sun zo aljanna kawai za a ce ko ce ko hisabi ba tsaya, sun shana. Mutane ne 70,000 da kowane mutum guda zai je ci 70,000 zuwa aljanna bila hisabin wala iqabin. Ukasha yana cikin su. Kawai da zuwa wucewa ɗaya za a yi. Mutanen farko na ta kallo su wane ne waɗancan, ko tsaya ba su yi wurin hisabi, wucewa su ba ruwansu da tsaya wurin hisabi, wucewa ɗaya za su. Saboda hakan ga kuma abin da adaban tausayi gare mu, kowa cewa zai Allah ka samu cikin su, to shin muna aiki irin nasu? To Allah sai ya mu cikin rahamarsa. To saboda haka Allah ya ce wa bi isal mihad, tir da shi wato ainihin shimfiɗar da waɗannan mutane wato ainihin an kai musu. Alfirashiya wato ainihin ita ce jahannama. Allah shi agaje mu. Afa man ya'lam.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah subhanahu wata'ala waɗanga abubuwan ya faɗa mana wasu abubuwa guda takwas waɗanda ya kamata kowane mutum shi aikata su, ya koma to mana da akasin makamantansu waɗanda kuma ya kamata kowane mutum ya nisance su. Abubuwan nan guda takwas, aljanna, aljanna rahama Allah na cikinsu, akasinsu azaba Allah da wuta na cikinsu. Abubuwan nan guda takwas, wanda ya tsare su ya samu rahamar duniya da lahira, wanda ya bar su ya samu hushi da azaba Allah duniya da lahira. Kafin a ba mu labari akan su, to sai Allah buga mana misali akan kafiri da mumini da kafiri. Ana magana akan Hamza dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidu shuhada'i, da shi kuma shugaban kafiran zamani an sama Abu Jahali. Allah ya ɗauki Abu Jahali wato ainihin a matsayin makaho wanda gaba ɗaya bai gani na ciki da waje. Shi kuma wato ainihin Hamza wanda ya san Allah zahirin wa baɗinan. Ashe da mumini da kafiri ba za su zama daidai ba. To da Allah ya zo buga mana misali akan malamai sun ce ayyuka za su sauka akan su, to sai Allah ya zo mana da misallan mutanen Waɗanda a ulul albabi, masu hankali, masu lura, masu ganewa. Sai Allah ce, afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Shi yanzu wanda ya san cewa abin da an ka sauka suwa daga wato gare ka daga Ubangijinka shine gaskiya, fa amana bi, yayi imani da shi, Hamza kenan da sauran mu'minin da yayi imani da abin da Allah ta'ala ya saukan ma annabi sama, shine Alqur'ani, ila yawmil qiyama, kamar huwa a'ama, yana kamar makahon da shi bai san haka ba, bai yadda ba, bai imani ba. Yana kamar wanda ke la ya'lamu wa la yu'minu bihi, bai san shi ba, bai imani da shi ba. La, wannan ba zai yi ba. Da mu'mini da kafiri ba za su zama ɗaya ba. Sai Allah ce, inna ma yatazakkaru ulul albabi, daga dai ulul albabi kaɗai ne ke wa'azuwa, masu hankali, ashabul uquli, waɗanda ke da hankali da lura, su ɗaya ka gane wannan misali da Allah ya yi. Waɗanda adda hankali da lura su ɗaya ka gane irin wannan misali na Allah. Ashe kowa na son ya gane wai su wane ne ulul albabi, su wane ne ulul albabi, su wane ne Allah ya ce ma masu hankali. Sai ka saurara, kana cikin ulul albabi? In baka cikin su, to saurara, za mu ambaci abubuwan da in baka da su kai baka cikin ulul albabi. Sai kai ƙoƙari ka yi su don ka zan cikin ulul albabi. Na'am. Sai Allah ce, alladhina yufuna bi ahadillahi. Na ɗaya, waɗannan da ke cika alƙawalin Allah al-ma'khuzu alaihim wa hum fi alami dharr aw kulli ahad. Waɗanda suka cika alƙawalin Allah, waɗanda suka karɓo wato ainihin ga Allah tun suna alamun zarri, ko kuma a'a, kowane irin alƙawali ne. Wala yanquluna al-misaqa, ya zama su walwala alƙawali ba, bi tarkil imani aw al-fara'il, da barin imani ko barilla. Misali a nan, wani irin alƙawali? Kowanne mu yayi alƙawalin zai bauta ma Allah. To wanda ya bijire ma Allah ya zan kafiri, ya walwala alƙawali. Sannan kuma daga cikin alƙawalin da mun yi, abin da Allah ta'ala ya aza mana za mu yi shi, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji, akwai kaza. Wanda yake ya bar sallah ya walwala alƙawalin ne ɗauko ga Allah. Muna kira ga masu wasa ga sallah su tsoron Allah. Masu wasa da sallah su tsoron Allah. Muna samun tambayoyi da fatawoyi daga mata waɗanda mazan su ba su sallah. Ka ji mace tana cewa, akramaka Allah, wallahi bai sallar subahin sai in zai taka so shi wanka ya ta ya wuce. Kai ji sauna, kai ji wawa, kai ji jahili, kai ji takkuli, kai ji mara imani. Duk waɗannan sun tattara gare shi, in ya yarda in bai yarda ba, kuma ba zai gane ba sai in ya mutu. Wani irin jin daɗi ne kake yi na kwana ba kai sallah ba? In Allah ya ga dama zaka ta ko da zaka warko zaka ji masu man rabbuka da cikin kwana sai man rabbuka. Ka shiga kabari kenan, wane ne Ubangijinka? Kana can kana kwana, an amshi rayuwarka. Sannan don Allah kana son ko da zaka tashi da kwana, Allah ya riƙe ma baki, ya juye ma baki, ya riƙe ma ƙahu, ko ka koma kurma, ko ka koma makaho, ko ka koma kuturu, ko ka koma gurmu. Amma kana wasa da sallah, iza da a'azamul ibadati, akwai haɗari. To waɗannan na cikin alƙawarin da ka ɗauko. Za ga Allah ya ma mutu dukiya miliyoniya, amma bai zakka. Allah ya baka dukiya, baka zakka, takata. Wani ya yi ka wayo, wani buge na buge ka, ya yi ka ilimin zamani da na addini, amma wallahi ko na ce wani da kai ya ka samu ne, amma Allah ya yi ka miliyoniya. Amma cikin abin da Allah baka ka kasa 40 ka ba da kashi guda baka iyawa. Wallahi wanda baya bi da zakka, a wata aya an haɗa shi wuri guda da mushrikai, kuma bai ganewa sai ya mutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka shekara kana sallah, kana azumi, kana zuwa aikin hajji, ka mutu baka zakka, sai Allah ya ƙone ka. Wallahi kon mutu bai zakka, sai Allah ya ƙone shi. Wal innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wanda bai zakka kira ko yana sallah yana azumi, kamar kana zakka kana sallah kana azumi, kana sallah amma baka azumi, ko kana zakka kana azumi baka sallah. Duk waɗannan alƙawali ne na Allah a cika su. Dukkan abin da Allah ya aza. Sannan alƙawali ne kawai Allah na duk abin da ya haramta ma ba za ka yi shi ba. Wa ya ce ka je ka yi zina? Wa ya ce ka je ka yi lewaɗi?
Wa ya ce ki zo ki yi lesbian ki maɗigo? Wa ya ce ka je ka kama cin haramun? Wa ya ce ka je ka yi caca? Wa ya ce ka je ka tauye ma'auni? Wa ya ce ka je ka kama kallon haramun? Wa ya ce ka je ka kama giba? Duk wannan abin da kake yi, wallahi ranar alkiyama ba za ka yi ta ba. Abu guda zai fishe ka, ka bi umarnin Allah tsaf. Ka bi umarnin Allah, abin da ce ka yi, ka yi, abin da ce ka bari, ka bari. To wannan duk dai suna cikin alƙawalan da mun ka ɗauko. Kakka walwala alƙawalan da ka ɗauko ga Allah. Na za ka yi abin da ce ka yi, abin da ce ka bari, ka bari. Kai in ka manta, Allah bai manta ba. In ka manta, gaɓoɓinka da komi naka, ranar alƙiyama za a ba su dama su yi magana. In ka manta alƙawarin da ka ɗauko, za a gani. Yanzu kamar mutum ne an kai wani abu da shi, an haƙare komi, an ka rubuta takarda, an ya ɗau system ɗin ya buga, ko ya sigideta ya sa hannu, an ka daɗe, bayan shekara 10, 20 an ka kirai, an ka ce alƙawarin da an kai da ku kaza kaza, ce a'a wallahi shi bai san an yi ba. Sai an ka ɗauko stamp ne an ka bashi nashi na, ga sa hannu ne nashi na. Sai shi ya ce wallahi na manci. Amma yadda shi ne. Irin wannan kunya Allah ya tsare kowa da ita ranar alkiyama. Akwai wani mutum, an gane ko, yana cikin maƙiya sahabbai, ba sai na ambaci sunansu ba. Bayan wata matsala da ta taɓa afkuwa a Zaria ta afku, sai an kai wani taro, sai an ka gayyaci malamai na ɓangarorin jihohi a Zaria, El-Rufa'i, ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an ka gayyaci malamai na jihohi. To kowace jiha an ɗibi mutane. A jihar Sokoto ina cikin wanda an ka gayyata da wannan Farfesa Isa Maishanu, Farfesa Mansur daga Agere, da na dai sauransu muka je. To ina ganin ko Muhammad Usman Ali ne, haka dai muka je. To an yi zama ne na kwanaki. To akwai wani da ya fito ya nuna shi bai wannan aƙida, amma kariyar su yake yi. Don kowa an ba damar yanzu sojoji sun zo, yaran Buratai sun zo, kowa ya zo da lauyoyi. In mun zauna tun da sai ba a tashi sai shaida na maraice. To wannan ɗin da ya miƙe, wani farfesa ne cikin su, yana zuba da lena da mini, sai wani miƙe ce kai ga aƙida da haka yi. Kaza aka kaza, ce a'a, shi bai wannan aƙida, shi bai ma cikin su, kaza kaza. Alhali kayan haka nan komai akwai, sai wani miƙe ce zan kawo ma hujjojin kana cikin su. Sai ce a bai yadda. Shikenan an ka tadda hutu, an ka tai, an ka dawo bayan azhar, an ka zauna. Yana nan wani tsohon haka da madibi, yana wani abu haka haka, farfesa ne. An gane ko, ya mutu shekarar ga ta bara. To shine sai dai an ka kawo mai jarida, ya diba jarida ta Almizan tasu. Gashi shi na, gashi inda ya zo gidan shugaban nasu, ga inda ya kaza ya kaza, ga inda an kai taron kaza da shi. Ya diba ya koma wani kalar dibi. Aka ce mai ka diba, ya yi shu. Ina irin wani mutum da an ka taɓa yi lokacin siyasa Buhari na, a'a, zaɓen Buhari na kowane ne, wani na nan, wani tsohon da diba madibi haka kamar bai gani, aka ce a ƙara mai haske. Wani mai hitila, an ka diba, an ka ce ma wannan, ka gani? Ya ce a, ya ƙara diba, ya diba, ya diba. Sai ka ce kai na, sai ya diba, an ka ce kai na, an ka ce, sai ya diba, sai ya ce iya da shi na. Dan ka ce, ɗazu ka ce baka ko san su ba. To haka nan ba yayi kunya ba kenan ga duniya. To ko wani mutum idan bai bauta ma Allah zakkiyo ba, ranar alkiyama abin da zai musu, wallahi za a gwada mai sadda yake aikata shi. Aikace, gaba ta za ta yi bayani ce ita ta aikata shi. Alƙawalin da ɗauko za a bashi wallahi da sa hannu ne shi na. To Allah shi kare. To shi da sa Allah ya ce waɗannan da suke wato ainihin cikin alƙawalin Allah, sannan ba su walwala alƙawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Kuma na biyu, waɗanda ke sadar da abin da Allah ya ba da umarnin a sadarwa na imani da zumunta da sauransu. Ma'ana imani da Allah baka yadda ya kace ba. Duk abin da ke ƙara mai imani baka ja da baya ba. Al-imani yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa, imani yana ragewa. Yazidu bi ziyadati al-a'mali as-salihah wa yanqusu bi naqsi. Imani yana ƙaruwa sanda mutum ke yawan aikin ƙwarai. Imanin kana ragewa sanda kake aikata miyagun ayyuka. Sanda duk mutum ya zo ya fusata ko ya zama ɓarawo ko ya zama ɗan washe ko mazinaci ko kaza kaza, sanda ya aikin ɓanna shi ma ya san imani ne ya rage. Da aikata miyagun ayyuka imani na ragewa, da aikata ayyukan ƙwarai imani yana ƙaruwa. Shi ne sa a irin watan Ramadana imani sai ya ta ƙaruwa, ana sallah, ana qiyamul laili, ana tahajjudi, ana tasbihi, ana zikirin Allah, ana kaza, sai an nisanci sabo, sai imani ya ƙaru. Sannan cewa kuma Sadar da abin da Allah ya ba da umarnin a sadar, akwai zumunta. Ya inganta a hadisi ingantacce, a hadisul qudsi, Allah ya sanya mu zumunta suna ne. Ar-Rahim ita ce Ar-Rahim. Allah ya yi alƙawarin duk wanda sadar da zumunta zai sadar da shi da rahama. Duk wanda ya kace zumunta tai, Allah zai kace shi da rahama. Duk abin da Allah ke son a sadar, ka je ka sadar, sai ka je ka diba mara lahiya, ka je ka diba dan uwanka, ka je ka yi kaza, wannan rahama Allah ce. Duk mutumin da talauci yawa yawa, ka san yanzu babu abin da aka tsoro kamar talauci. Allah shi a gaje mu. Talauci kowa shi ka tsoro, amma wai kusan talauci mutanen da ba shi a gaban su ba. Mutanen da ba talauci a gaban su ba. Abinda aka ba su bauta Allah, abinda aka da su imani, sun yarda da abinda Allah ya kaddara samu za su samu, abinda bai kaddara ba ba shine babban matsalar su ba. Ya za a bauta ma Allah, ya za a je a yi jihadi, ya za a yi imani, ya za a musulunta, ya za a yi kaza, ya za a yi a daina banna, shi ya fi zama gaban su. Amma mafi yawa yanzu talauci shine mafi yawa abin da ya addabi al'umma. Allah ya kare mu. Ba an ce talauci wani abu ne wani, a'a, wani abu ne annabi sama ya nemi tsari daga talauci, amma wani da talaucin sai shiga aljanna, amma in yamma ma Allah, wani da talaucin sai shiga wuta don bai ban ma Allah ba. To sadar da zumunta rahama ce. Duk wanda a cikin talauci ko curuta ko ya rasa mahita ga matsala tai, shi kama sadar zumunta tai. Menene sadar da zumunta? Wanda ya ƙyale ka bai ma magana, kai mai magana. Wanda bai zuwa inda kake, gwaggonka, kawunka, dan uwanka, ka je inda yake. Wanda bai kula da kai ba, ka kula da shi. Wanda yayi ma wani abu, ka yayi mai, yana matsayin dan uwanka. Duk sada zumunta na. Abin da zai haɗe ku ya haɗe ku, abin da zai tarwace ku ka hana abin da ya tarwace ku. Balle yanzu da zaka ga fatin siyasa ya sa uwa guda uba guda ba a magana. Fatin siyasa ya sa da family guda duk ya tarwace. A'a, in ba siyasa za ku je ku je ku je ku je ku yi, amma dai imanin ku kai ja da baya, amma zumunta ku ka ta lalace, zumunta ku ka ta lalace. A je a yi abin da za a je a yi, amma kada cikin abin da za a yi na neman duniya ko neman ɗaukaka ya sa ku samu azaba Allah, ya sa da kai da wancan da wanga da wanga to Allah ya gode ku. Zumunta babban abu ce, kada a yadda a kaci zumunta. Ayoyi sun zo akan sadar zumunta saboda girman zumunta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Eh, mi a gaba? Eh, amina da khalaqa min zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangiji ne kuke roƙo, a yi muku don Allah, a yi muku don Allah da zumunta, awa Allah, awa zumunta. Na raga mai don zumunta, na raga ma ne don zumunta, ta sadakutaka. Ashe zumunta na da matsala, ashe zumunta na da daraja. Don haka don Allah, wannan ya san yana da gwaggo, yana da dan uwa na zumunta, a sada zumunta, a je kace zumunta bai da amfani. Sai shi mutanen da riƙe hada zumunta tsakanin auren dan wance da yan wane, da ɗauko ba kauye a hada da ba kauye, a ɗauko ba dan birni a hada da ba kauye, a ɗauko ba kauye a hada da yan birni, saboda zumuntan nan ka tawace. Amma saboda auratayyar nan, ko ga dama yayi inda yi, sai kaga dan wanka ba san shi ba, ko kuma duniya ta yi, wannan yayi kuɗi ba ruwa ne da dan uwa ne, wannan talaka shi ce in zo zai aza kuɗi da kai ne, shi kuma wannan yayi kuɗi ya kuma ya babban gida. In ka ce kare ya biyo ka da gudu, kare ya biyo ka uhu, sai ka shiga da gudu. Kuma kullum ka zo aure heket wane ne mai gida ya kwana ba a tasai, kaga zumunta ta lalace. To da yin kuɗi, maimakon kai mai hali ka zan shigo a cikin gida, ka gaida gwaggonka, ka gaida yan uwanka, ka sada zumunta, ka kai kuma ba ka yi. Kuma in an zo kare ya koro mutum, ko mai gadi ya ce bai nan, gwaggo ta zo mai gadi ya ce a baya da yaro, kuma la yana cikin gida. To wannan zumunta ya kamata masu hali su ƙoƙari su sadar da ita. Sannan bayan wannan abin kana yi, wa ya hashaura rabbahu, suna tsoron ubangijinsu. Dan duk abin haka in ba don Allah na ba akwai matsala. Wa yakhafuna su al hisabi, kuma suna tsoron mummunan hisabi. Kaga irin waɗanda an ka ce wancan mummunan hisabi zai same su. Kasancewa abubuwan guda takwas ne, za mu tsaya ga nan saboda ƙurewar lokaci, sai wani sati sannan mu ida sauran bayani. A gobe zan ce ko ni daga wani ce wani sati ko tuna ba karatu sati sati ba ne. To nan za mu tsaya sai gobe mu ida wannan misali, kasancewar lokaci ya tayi. Sallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al akhirah. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina. Allahumma ij'alna fi shafa'ati al-Qur'an washfina washfi mardana bi jahi al-Qur'an wa ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa dhurriyyatina bi jahi al-Qur'an.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا من روآتنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا كلمة الشهادة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.